Mun ba ku aiki ku matasa da yawa daga cikin kunan akwai masu social media. Don Allah duk wanda ya rubutu ya ɓaci malam wane da malam wane, abin da ɗaya muka so ku tambaye wane, don girman Allah, in babanka ne ya yi wannan abin za ka yi to ka ɓatai? Mun yadda malam wane, malam wane kuskure ya yi, to amma nan kuskuren ka ƙiyasto da babanka ya yi shi, za ka yi to a social media ka ɓatai? Ko ba ɓaci ba, za ka yi to a social media ka ce wannan abin da babana yi daidai ne? Kai ba kai ba, wani ya to ya ce baban wane abin da ya yi ba daidai ba ne, ba dattijon kaza ba ne, za ka ji daɗi? To in dai baka jin daɗi an taɓa mahaifinka, to ka tuna wannan da ka sa alƙalami kan rubuta cewa mutumin banza ne, ka sa alƙalami kan rubuta ɗan maula ne, ka sa alƙalami kan rubuta ɗan kaza ne, ka tuna yana da ɗa, ka tuna yana da jikoki, ka tuna yana da ɗalibai, ka tuna yana da ƴan uwa. Yadda kake mutum haka yake mutum, kamata dinu tuda. Saboda haka huwa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yan uwana al'ummar musulmi da muka taru cikin farfajiyar wannan masallaci na Juma'a na Locust cikin wannan gari namu na Gusau, wanda wannan majalisa, majalisar matasan Ahli Sunna wal Jama'a ta jihar Zamfara, bayan wa'azoza da muke gabatarwa, kuma kamar yadda al'umma suka sani mun al'adantu da gabatar da saminoni ga ɗaliban makarantun islamiyya da na matan aure. Kamar yadda kuka sani, duk lokacin da wani abu ya taso, muna ƙoƙari mu sade da wannan zamani mu ga me ya kamata a faɗakar da al'umma. Wannan yana daga cikin muhadarorin da muka yi baya lokacin da muka ga al'umma suna da ƙaranci na sanin girma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka samu wata la'anar na Allah a Sokoto ta yi ɓaci, muka ga to wai akwai sakaci gare mu ga malaman islamiyya a rinka haɗa muna makarantu ɗaya bayan ɗaya muna isar da saƙo bayan waɗanda malaman islamiyya ke yi ko da yaushe na girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na san wannan muhadara ba za ta rasa nasaba da hali kamar yadda malamin da ya gabatar da lakca kusan awa ɗaya da Malam Zayanu ya yi bayani akan halin da al'umma ƙasar nan take ciki da ma duniyar musulmi. Wannan hali hali ne wanda Hausa ke ce ma jiki magayi. Kowa ba sai an zaunar da shi an ce ga halin da ake ciki ba. Ba manoma, ba 'yan kasuwa, ba ma'aikata, ba 'yan siyasa, kowa ya san mi wannan ƙasa take ciki. Amma kamar yadda malam ambata ya jawo ayoyi, ko da ma shi Alƙur'ani ɗan jiya ne, ɗan yau ne, kuma ɗan gobe. Duk lokacin da zamani ya zo da abubuwa, sai a karanto ma Alƙur'ani a ce ai lokutan ba an yi abin da ma yawan nan. Malam Zayanu ya gaya mana ayoyi wayanda Allah Maɗaukakin sarki yamma al'ummomi daban-daban ni'ima suka kafirce ma Allah, Allah baddala musu da wannan ni'ima. Mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari na 'ya'yan wani dattijo waɗanda suke ashabul janna, waɗanda mahaifinsu ya masu wasiya bayan ya rasu su ci gaba da aikin alkhairi, suka ƙiya. Da ƙarshe wannan gona su ma Allah masu jarabawa, inna balawnahum kama balawna ashabul janna Iz aqsamu yasrimannaha wala yastasnun. Saboda haka shi Qur'ani dan jiya ne, dan yau ne, dan gobe ne. Kamar yadda mai gabatarwa sakataren majalisar da ya ambata, ni yau ba zan yi sharhi akan wa'azuzan da aka yi ba, amma zan yi magana akan wata mummunan musiba, wani bala'i da ya shigo cikin al'ummarmu, musamman jihar Zamfara, na rena malamai masu wa'azi, masu karantarwa, masu lurar da mutane hanyar tsira gobe alkiyama. Yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, duk wanda ya karatu na islamiyya ko na zaure, ko ya tashi gidan dattijai, ko ya zauna tare da mutanen ƙwarai, za a labarta masa wannan duniya bayan Allah da aiko annabawa da sahabbansu, to babu wasu mutane masu kima da suka kai malamai. Nassin Ƙur'ani subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cewa in dai tsoron Allah ne aka biɗa a cikin al'umma, to a taiga suwa, a taiga malamai. Nassin Ƙur'ani subhanahu wa ta'ala ya labarto mana cewa idan al'umma suna aikata fasadi a cikin al'umma, mutanen farko da Allah yake zargi a cikin al'umma su ne malaman al'ummat. Nassin Ƙur'ani ya labarto mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala da yana so ya nuna ma mutane cewa shi gaskiya ne, al'amarin musulunci gaskiya ne, subhanahu wa ta'ala ya gwama kai ne, ya gwama mala'iku, sannan ya ruhe da malamai. Abin da nake so in faɗa, kowa ya ban hankalinsa, ku yare da ke tasowa yanzu, da mu da na sama gare mu da na tsakiya, da wayanda ke bin mu a kafafen watsa labarai, don girman Allah, su wane ne suka koya ma uwayenmu wankan janaba? Su wane ne ke gwada ma mutane halal da haram? Su wane ne ke gwadin cewa ga haƙƙin Allah, ga haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Su wane ne Allah maɗaukakin sarki ya ba shaida da cewa su mutanen ƙwarai ne? To kenan duk wanda ka gaina walakanta malami, ɗayan biyu ne. Mutum na farko, kisgare, ɗibgege, nusheshe, jahili. Mutum na biyu, mutumin da an ɗan son zuciya. Dan da yawa za ka ga mutum ya yi karatu, baka isa ka ce mai bai yi karatu ba, amma in ya ɗauki waya yana suka ga malaman, to sai ka gane cewa shi ɗan mine ne, ɗan son zuciya ne. To don Allah ga shawara daga wannan mambari namu na majalisar matasan Ahlus Sunna wal Jama'a. Kira na farko ga su kansu uwayenmu malamai, don girman Allah su san hanyoyin da za su bi suna ma junansu nasiha, su san hanyoyi da za su bi na magana mai daɗi na saƙo. Kai ku diba nan baya-baya, wani malami ya taso ya zo dole Shehu Usmanu ya yi takarda cewa an ce Shehu Usmanu ga abubuwan da suke na saɓon Allah na bidi'o'i kaza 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 kaza. Da Allah ku te ku diba risalar da Abala Abdullahi Gwandu ya rubuta, yadda ya yayyabi daular Usmaniya, ya ce mu mutane ne masu bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da lafazi mai kyawu da mutuntawa zuwa ga wannan malaman. Ya ku yan uwa, in dai Allah zai aika Annabi Muhammadu, annabin Allah, ya je zuwa ga kafuri Fir'auna, Allah ya ce mai faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. To musulmi ya cincinta da wannan. Saboda haka muna kira ga malamai, duk lokacin da za su yi magana ga shugabanni, faƙula lahu qawlan layyinan La'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Muna kira ga malamai, in za su yi magana ga malamai 'yan uwansu, su wa girman Allah, su dibi darajar da Allah ya karamta su da shi, su dibi su ne ke shiryar da al'umma, su dubi su ne mutane ke dibo su yi wannan addini, su samu natsuwar cewa lallai su yi ibada kamar yadda Allah ya ce. Don girman Allah su rinka nasiha ga kawunansu kamar yadda shari'a ta ce. Malam Bahaushe yana cewa sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shi. Malami ya je wurin tafsiri ne, ya ta wurin ta'alimi nashi, ya ta wurin mambarorin shi, ya sossoki wancan malami, ya gaya maganganu da abun da ya kamata a gayi a bisa mambari da wanda bai kamata ba ya gayi. Ya kaka tsammani ga ɗaliban wancan malami zuwa ga wannan malami? Don Allah muna kira ga malamai kowane hauji. Mun san wannan makirfon da muke yi mu ce Allah ya ce, Annabi ya ce, su na koya muna, su na gaya muna ga yadda za a da uslubi. Ba wai don ya zama dole ne mu ma muke akan wannan, amma muna kiransu don girman Allah, don girman Allah su ɗebe kan sakalin yaƙin juna. Wannan ɓatanci, wannan abubuwa da suke yi ba komai ba ne, ba wanda ke iya dushe wannan ko ya ɗaukaka wannan. Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa narfa'u darajatin man nasha. Duk wannan abubuwa muna kira, mun san da yawa daga cikinsu muna musu kyakkyawan zato don Allah suke yi, kuma mun san shaidan ne ba su yi ƙarhin shaidan ba. Annabi Adamu shaidan ya hayo dare shi, balle malami. Saboda haka muna kira na farko ga su uwayenmu malamai, don girman Allah su babbari bango ya tsage, kisgarai ɗimamun jahilai suna maganganun da suke ɓata mana rai a social media. Tabbas duk wanda ya san abin da yake yi, a ce yau malami ya shekara 50, 45 yana karantar da al'umma, yana ilmantar da su, yana koya musu addini, yana koya musu ga hanyar da za su bi su tsira. Kai bal ma bari in baku labari abinda Allah maɗaukakin sarki ya ba da shaida ga malamai cewa ba wanda ya su iya magana. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila amalan salih wa qala inni minal muslimin. Saboda haka wa'annan shaidodi da Allah ya ba malamai da darajoji, muna roƙon Allah ya ƙara ba mai. Kawai wani ɗan iska, wani ɗan amore, wani wanda bai san wace gwagwarmaya aka yi ba, wannan sunnar da wannan addini ya kawo inda yake, kawai ya ɗauki waya ce malam wane ɗan maula ne, malam wane ɗan ci da addini ne, malam wane ɗan bishe shura ne, malam wane ba don Allah ya kai ba. Kai ka shiga zuciyar shi ka gane ba don Allah ya kai ba. Ya yi mitin da kai cewa wannan abin da yake don biɗan kuɗi ya kai. Ya yi mitin da kai wannan abu da yake don biɗan mukami ya kai. Yau ba malamin da shekara 20 ba, ni yanzu nan da addaɗa shida ko bakwai, wallahi in mutu ya ɓatan, wallahi ba zan iya bacci mai kyau. A ce mutumin da addaɗa da surukai da jikoki, ka ɗauki waya ka yi posting ine ka ce mazinaci ne malami. Ka iya so in babanka ne da bai taɓa karantar da ko alhamdu a masallaci ba, babanka da bai taɓa tafsirin Ƙur'ani ba, babanka da bai ko Allah ne bai iya ba, a ce wani ya ɗauki waya ya ce babanka fasiki ne, babanka babiɗi mata ne, babanka ɗan mola ne, babanka wawa ne. Tsakaninka da Allah kana iya bacci? Ba kayan sundaran nan a yi kulin da rakiya da kai da shi ba. Mutumin da ya ce babanka mutumin banza ne, akwai wanda isa ya tare kamar one below seven die? Akwai wanda isa? Babanka da ya ka ya ci da kai, ya biya ma school fees, ya yanka muku rago ga sallah ku ci, in juma'a ta a kawo kaji, wani ya ce mutumin banza ne, a zauna laya.
Wallahi ba za a zauna laya ba. Saboda haka muna kira ga mutane gama garin al'umma, su kuma wayanda su kuma sun mance wannan wayoyin nasu, wannan ni'imar ta wayoyi Allah zai tambaye su. Wannan datar da suka konewa ko su kalli abin banza ko na ƙwarai, sun mance da ranar alkiyama za su ba da, za su tsayo gaban Allah su ga yami suka yi da wayoyi. Muna kira gare su don girman Allah su kau da kai da abin da ya shahi malamai, su ban malamai, mu ban malamai da abin da ya shahi. Idan ka iske innaka da babanka na haɗa, babanka za ka shigan ma, innaka za ka shigan ma, mi an naka irin wannan abin da nake, don girman Allah ku yi haƙuri. In da ɗan ƙwarai kake, baba, don Allah ku bari, gara ku jami'an abun mi abun kunya. Mu muna zaton wayanda muka gani da a sunna, muna ganin wasu ma suna karantar da al'umma daga cikin mu matasa. Mu abin da muka zato gare su, su rubuta cewa muna kira malamanmu kowa girman Allah ku bar ja muna abun kunya. Abin da muka zata gare ku ƴan uwa, ku gaya ma malamanmu don girman Allah su bari. Ba lokaci ba ne da za a zo a shiririce a lalace. Malaman nan sun shekara sama da 40 suna karantar da uwayenmu da mukanmu, a ce yanzu aikinsu ya zo ya lalace. Mu tausaya masu, mu taimake su da addu'a, Allah ta'ala ya anshi aikin da suka yi. Wannan shine abin da aka ya ku 'yan uwa matasa. Saboda haka ku ɗaliban makarantu islamiyya muka kira ku, za mu kuma ci gaba da gabatar da wannan samina ko ina insha Allah. Abin da muka so ku zama jekadu na ƙwarai, abin da muka so ku zama matasa na ƙwarai. Wayannan malaman da wasu ka zagi, da sun tsaya zagi a wancan lokacin, da yanzu ba a samu wanda za su ba da sallar juma'a ba. Da sun yi irin wannan aiki na social media, ba su yi karatu ba, suka tsaya suka sare da wayancan gayu na da, wallahi da yanzu ba a san inda addinin ne yake ba. Yan uwa musulmi, yanzu Malam Zayana ya gama ambata muna a cikin lecture da ya yi shekara 20 da wani abu da na wuce, ba don da Allah maɗaukin sarki ya kawo mana shari'a ba, da yanzu wasu daga cikinmu ba ta hanyar aure an kahe su ba, da yanzu wasu suna can sun zama 'yan daudu, da wasu daga cikinmu barayi ne, da wasu daga cikinmu Allah sauke 'yan fashi ne. To kun ga kadiya tunda Allah ya kawo shari'a, kuma shari'a nan da ta zo, ta zo ne ta shugabanni da kuma malamai. Muna musu san barka, muna musu addu'a, Allah ta'ala ya anshi abin da suka yi. Ɗan uwa musulmi, kafin in karkare, ina ƙara jaddada muku da cewa duk al'ummar da ta ɗauki ɗan ba ta yaƙi da cin mutunci na malamanta, to roshewar al'ummar ta zo. Duk al'ummar da ba ta ganin girma da daraja, ku ƙyale malamai, ku ƙyale su da rikicinsu, ku ƙyale su, wai in malam ya yi fahimta kaza, wai in ya yi fahimta kaza, wai in kaza ya kai, ku ƙyale su. Mu ci gaba da neman ilimi, mu ci gaba da mutunta malamai. Kai mu abinda muka karanta, abinda malamanmu suka gaya muna, malam mai ta'alimi yana cewa daga cikin girman ilimi, daga cikin girmama ilimi shine a girmama ɗanɗan malami. Don girman Allah, mutumin da aka gaya mai a mutunta ɗanɗan malami tun yana ɗan yaro, ɗanɗan malamin ka, a ɗanɗan malamin mu ne kaza, ko da ka girmai yana wannan mutumin da ya samu wannan orientation zai iya tashi ya ɓaci malami. Mutumin da aka gwada ma tarbiyya, ba malami ba, ɗanɗan malami a mutunta shi, zai iya ɓacin malami? Ina tambaya ku, zai yiwu? To don Allah matasanmu, mun san kukanku, abubuwan da kuka kuna yi akan Allah, mu shiga taitayinmu, mu shiga, mu dawo kan hankalinmu, mu mutunta wannan addini namu, mutunta wannan malamanmu na wannan addini namu, waɗanda su ne suka yada muna, suka nuna muna, muka bambance tsakanin duhun jahilci da ilimi. Saboda haka muna roƙo Allah ta'ala ka shirya muna da malamanmu, Allah ta'ala ya gyara abin da Tsakaninsu. Allah ta'ala, matasanmu Allah ka shirya su. Allah maɗaukakin sarki ya nuna muna, bai ƙara nuna muna ganin ƙima da daraja ta malamai. Yan uwa musulmi, kamar yadda nake buga misali, mun ba ku aiki ku matasa, da yawa daga cikin kunan akwai masu social media. Don Allah, duk wanda ya rubutu ya ɓaci malam wane da malam wane, abin da ɗaya muka so ku tambaye wane, don girman Allah, in babanka ne ya yi wannan abin, za ka yi to ka ɓatai? Mun yadda malam wane, malam wane kuskure ya yi, to amma nan kuskuren ka ƙiyasto da babanka ya yi shi, za ka yi to a social media ka ɓatai? Ko ba ɓaci ba, za ka yi to a social media ka ce wannan abin da babana yi daidai ne? Kai ba kai kai ba, wani ya to ya ce baban wane abin da ya yi ba daidai ba ne, ba dattijon kaza ba ne, za ka ji daɗi? To in dai baka jin daɗi an taɓa mahaifinka, to ka tuna wannan da ka sa alƙalami kan rubuta cewa mutumin banza ne, ka sa alƙalami kan rubuta ɗan maula ne, ka sa alƙalami kan rubuta ɗan kaza ne, ka tuna yana da ɗa, ka tuna yana da jikoki, ka tuna yana da ɗalibai, ka tuna yana da ƴan uwa. Yadda kake mutum haka yake mutum, kamata dinu tuda. Saboda haka muna roƙo a sanya wannan jiha tamu ta Zamfara cikin addu'a. Ku ƙananan yara ne. Sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mai tsirar aminci ya gaya mana cewa Allah yana ansa addu'a ku. In lokacin da aka gama kiran sallah, ku ɗaga hannu ku roƙi Allah, Allah ta'ala ka yaye mana wannan musiba, ya yaye mana wannan fitintunu, Allah ta'ala ya kawo mana aminci. Muna jin abubuwa irin su Mutunji daren jiya, muna jin abubuwan da suka faru, babu daɗi, babu ma kunnuwa bai buƙatar ya ji me aka yi. Saboda haka ku roƙi Allah ta'ala wannan musiba Allah ka yaye muna. Kuma ku roƙi Allah tun daga shugaban ƙasa har ƙasa, duk hanyoyin da za su bi na a samu zaman lafiya, kowa ya kwanda idanunsu biyu ba tare da tashin hankali ba. Allah, jagororinmu Allah ka taimake su, ya ba su ikon sauke nauyi, mu samu zaman lafiya, arziki ya dawo, noma ya dawo, kiyo ya dawo, zumunci ya dawo, harkar da'awa ta dawo. Ɗazu Malam Zano ka gaya muku, mun sha mu ta wa'azi ƙarfe 1 na dare, 12 a tashi mu kama hanya mu dawo. Yanzu ko ƙarfe 8 ba a zuwa wa'azin, a dawo ƙarfe 9. Saboda haka wannan abu ya taɓa wa'azi, ya taɓa malanta, ya taɓa almajirai, ya taɓa mutanen gari, ya taɓa mutanen birni, ya taɓa 'yan ƙauye, ya taɓa kowa. Musiba ce wadda Allah ɗai ya san inda za ta. Kuma kamar yadda kuka sani, babu wani abu da zai zama dawwamamme a cikin ƙasa, wallahi sai Allah ya kawo shi. Wannan musibar da Allah ya kawo, wallahi ko muna raye ko ba mu raye, sai an waye gari babu ta, babu sammatatta. Abinda muka roƙo muke fata, Allah ka sa da ranmu da lafiyarmu za a ci wannan musiba ta ƙare. Muna roƙon Allah ya sa da ranmu da lahiyarmu ƙauyawa Fulani za su ci gaba da kawo nono, su ci gaba da kawo man shanu, ba su dami kowa ba, kowa bai damu da su ba. Muna roƙon Allah ya amintar da mu. Waɗanda duk ke so su kawo muna rikici na ƙabilanci a cikin wannan ƙasa, Allah ta'ala ka kiyashe mu. Muna roƙon jagorori da Allah azama amana tamu, suna iyayi ba dare ba rana, Allah ta'ala ba su ikon sauke wannan amana. Mun san abu ne wanda Allah zai tambaye su. Muna roƙon da Allah zai sassafta muna jagororin mu, su ma Allah ka sassafta musu. Allah ta'ala ba su ikon sauke wannan amana.